Matashin malami a ɗariƙar Tijjaniya Alshek Junaidu Bauchi ya fatattaki Asadus Sunnah saboda irin fassarar da ya yi wa diwanin Shehu Ibrahim Inyass. Cikin 'yan kwanakin baya ne da aka ji Asadus Sunnah ɗin ya ɗauko littafin diwani ya masa karan tsaye, inda yake karanto wasu baituttuka daga cikin diwanin yana yin tahaddi a ciki, inda Sheikh Junaidu Abubakar Bauchi suka haɗu a shafin Sarki Zaki da ke Facebook, inda suka tattauna, inda Sheikh Junaidu Abubakar Bauchi ya nuna wa Asadus Sunnah ɗin cewa bai ma iya jan baituttukan ba, inda ya karanto masa baituttukan sannan kuma ya fassara masa su. Ko a kwanakin baya ma dai an ji wani malamin 'yan izala ya ɗauko littafin na diwani, inda yake ebo wasu daga cikin baituttuka na cikin diwanin, inda yake fassara su, inda malamai kuma suke ganin wannan fassarar ba daidai ba ce, fassara ce wacce ake ce mata fassarar gatari. Sai dai a wannan lokacin ma an kuma inda Asadus Sunnah ɗin ya shigo hannu.
Na yi kuskure kuma zan janye. A karanta dan Allah, a karama Allah, dan Allah.
A yanzu ai na riga na karanta, mu tafi nukta ta gaba. Tunda kai ma na ne maka karanta ka ja kai fassarar, in baka yi ba to mu tafi nukta ta gaba. In ka gama sai in biyo maganganun ka in yi ta'akibi akan su.
A'a, to ina zuwa, dakata, zan karanta. Tunda malam bai sake karantawa ba, da alaman kila malam ya yarda cewa dukkan baitocin nan ba daidai ya karanta ba.
Eh.
Amma zan sake karantawa saboda mai bin mu ya koma ya saurari wanda malam ya karanta, sai ya saurari wanda ni na karanta, sai ya bambance tsakanin wanda ya yi daidai da wanda bai yi daidai ba.
Amma ina so dan Allah in ka ja ka fassara. Eh.
Shehu Ibrahim cewa yayi wusulu jami'il masikina bi habliya tahaqqaqahu man lam yukazzib bi rabbiya wa jawfi fayaful lil ma'arif lam turam wa qad kasura al aqtab an darki sha'wiya بفضل إله الناس جل جلاله وحب رسول الله طه نبيا وما قلت قولي شافها متبججا وما مسني سكر يغيب عقلي وما قلت هذا دون إذن وإنني wato وما قلت هذا دون إذن وإنني لأكتم سر الله باب لغيري.
Bismillah. Almari. Ka tsallake baiti akwai ka tsallake baiti akwai halaftu yaminan innani la uhibbu la yuhibbuni.
Abinda Shehu Ibrahim ya ce shine wusulin bari fassara, dan fassara.
A'a, ka tsallake ka tsallake baiti guda biyu wa qad alima al aqwa. To bismillah. Eh.
Eh, na'am, dan fassara, dan fassara. Ko malam ya canja ra'ayi zai karanta.
Eh.
Ah, wai ka ci gaba shak. Wai ka ci gaba.
To wusulu jami'il masikina bi habliya, isan wato wusuli na wanda suka yi riko da igiya na, ta hakkaka man lam yukazzib bi rabbi, wanda bai karyata Allah ba ya tabbatar da haka.
Bismillah.
Ana jina?
Bismillah.
Shehu ya ce wa jawfi fa yafun, kirjina, kirjina, jawfu a nan wajen yana nufin abin da ya buya na kirjinsa, fayafun lil ma'arifi, jeji ne na sanin Ubangiji, lam turam, wanda ba a budi kutsawa cikin abin da na samu ba na yardan Allah. Wa kad kasura al-akbabu, kutubai sun gajiya an darki sha'awiya su iso gurin da nake. Sai Shehu ya ce bi fadli ilahin nasi, wannan fa ba ina alfahari ba ne, da falalan ubangijin mutane ne na samu wannan, ba da ni ba da aiki na ba, ba da isana ba, wa hubbi rasulillahi ba nabiyyi, da kuma son annabi Muhammadu manzon Allah. Yanzu kamar ni ne na ce Allah ya min kaza, ya min kaza, ya min kaza, ya min kaza, sai na ce wannan kuma falalan Allah ne ba isana ba ne, wannan sunansa alfahari? Sunan wannan ba alfahari ba. Kazalika waɗancan baitoci. To amma tunda wannan na bujurto da wannan matsala din, ina son zan je na gaba, sauran kuma malam ya koma ya sake dubawa ya fahimci baitocin da kyau kafin ya fito ya yi ardinsa ga duniya domin ya kawo gyare-gyaren da
A'a, ai baka karasa fassaran ba. Akwai halaftu yaminan. A'a, kai haƙuri, baka karasa fassaran baitukan ba. Abin da nake so
To, a Shek Junaid, in ji malam wai baka karkare, wai baka wa akwai abin da ka bari.
yake so ya kawo.
Akwai halaftu yaminan innani la yuhibbuni siwa as'adi.
To amma Malam Junaid kana nufin cewa Shehu Ibrahim yayi wannan ababa duka ne ya gaya wa mutane, amma shi ƙarshe shi ya ce wai Allah ya masa wannan falala ne ba saboda kuma saboda son Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Haka, haka, haka.
Okay, to iya haƙuri, in ji malam wai ka bar wani baiti ɗaya, wani baiti kenan.
Ya ja baitin, to ya ja baitin sai na tafi gaba.
To malam, in ji wai ka ja mai baiti ɗaya baiti.
Akwai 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 halaftu yaminan innani la yuhibbuni siwa as'adin wal aksu fi hali bugdina, fi hali bugdiya.
Ba bugdina ba ne, kaga ɗazu ma bugdina kace, ba bugdina ba ne, bugdiya ne.
A'a, shine nace ya kaji shine ai na gyara yanzu nace fi wal halu fi wal aksu fi hali bugdiya na faɗa ai.
Ka duba.
Ni yanzu fassarar nake so fassarar nake so mutane su gane mai Shehu Ibrahim ya faɗa.
Yawwa, yanzu ka gyara kenan, yanzu ka gyara, masha Allah, masha Allah.
In dai sun gane a fassarar mai ya faɗa shi nake so a gane.
Abinda Shehu Ibrahim ya ce haliftu yaminan, na rantse da Allah rantsuwa, innani, ni ɗin nan, la yuhibbuni, babu wanda zai so ni, siwa as'adun, sai mutum mai rabo, ko siwa as'adin, sai mutum mai rabo, wal aksi, wanda kaga yana ki na fi hali, cikin yanayin da nake ciki na zikirin Allah nan da san manzon Allah, bugdi shine wanda ba ya da rabo.
Eh.
Kuma wannan tabbataccen abu ne, soyayyan salihai alama ne na yardan Allah, alama ne na sa'ada.
To akwai ina zuwa ya kaji ya haƙuri ya kaji.
Masha Allah.
Malam Junaidu, Malam Junaidu,
Kin salihan bayi alama ne
Masha Allah.
Malam Junaidu,
Shek Junaid, ya kuri, bari mu ji malam yanzu kuma, ya kuri, bismillah.
na'am,
ka yi haƙuri ai ba nan iya baitukan suka tsaya ba.
Eh.
Akwai wa qad alimal aqwamu anni khadimuhu fa waslu habibillahi yulfa bihi yulfa bi wasliya. Sannan wa ma qultu qawli bi wasliya.
yulfa bi wasliya, ba yulfa bihi ba, a gyara akan kan.
A'a, ba ban ce bihi ba, ban ce bihi ba, yulfa bi wasliya nace.
Na'am, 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 to afwa, afwa, afwa.
Sai ya ce wa ma qultu qawli wa ma qultu qawli sha'ihan.
To Shehu cewa da yayi wa qad alimal aqwamu anni khadimuhum, Shehu da ya ce mutane sun san cewa ni ɗin nan mai musu hidima ne.
Eh.
Fa waslu habibillahi, saduwa da manzon Allah, yulfa bi wasli, akan samu saduwa da manzon Allah idan mutum ya riƙe dariƙa na.
Sallallahu alaihi
Wannan shine fasara, ko yana da wani fasara kuma bayan wannan?
Ai ba ci gaba, akwai wa ma qultu qawli sha'ihan.
Mutabajjihan wa ma masani sukurin yughayyibu aqliya.
Akramaka Allah, wannan kamata yayi ka zo wato ka zauna ka karanta ko ka je wajen masana su karanta maka.
A'a, ai yanzu muna so ne, ai yanzu muna so ne mutane su gane fassarar.
Ba wai zan yi ta fassara maka ba ne, duk wanda ka tuhume ni kace na fassara maka, na fassara maka, amma abin da kake ta haddin akan Shehu yana alfahari ne bai fito ba, akramaka Allah.
Akramaka Allah, an zo ne nan wajen ana so al'umma ta gane gaskiya. Ni ban ce idan gaskiya ta bayyana daga wani ba zan karɓa ba.
Na'am.
Na'am.
Amma abin da nake so, tunda muna yi ne dan Allah, muna so dan al'umma ta gane gaskiya.
Na'am.
Wannan ka fassara a matsayin ku, ku da kuka ce kayan ku ne, ku kuka sani.
Na'am.
Mutane Allah ya ba su hankali masu sauraron mu.
To masha Allah.
To yanzu ce wanda ya wa ma qultu qawli shatihan.
Zan ƙara fassara wa malam baitin gaba tunda ya nemi haka. Shehu ya ce wa ma qultu magana da na faɗa ban faɗe shi ba shadihan, ina mai shaduhu, ma'ana ina cikin rashin hayyaci na.
Eh, sannan akwai baiti guda biyu. Eh.
Wa ma masani sukurin, kuma Shehu ya ce maye bai same ni ba, yughayyibu aqliya, wanda zai kusar mun da hankali na. Kaga a wannan ma babu abin da kake tuhumar Shehu Ibrahim da shi, akramaka Allah.
To wa inna khututi qarasa.
Babu.
A'a, tsaya ka ji, akwai baiti guda biyu.
Wai ka karasawa akwai wani baiti ɗaya kuma.
Akwai wa inna khututi. Akwai wani baiti guda biyu a gaba.
To wani baiti? Ya jawo baiti, ya jawo.
Wa inna khututi lil anami sa'adatun falam yashqa yawma man ra'ani wa khatiya. Fasara.
Wannan ai duk abu a fayyace yake, akramaka Allah. Fa inna qududi, dukkanin abin da na shirya, khaddi na, abin da na tsara shi a cikin tafiya na, lil anami sa'adatin, rabo ne ga mutane.
Eh.
Wanda ya zamo ya sadu da ni kuma ya tafi tare da ni akan hanyar da nake kai, bai zamo mara rabo ba. Wannan abu ya take, a karamaka Allah. Amma kai cewa kai akwai alfahari da Shehu Ibrahim yayi yana ananiya, ni ko ban gani ba tunda da ya gama faɗo
A'a, ai baka ja wajen fassaran, tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji. Ai a wajen fassaran,
Eh eh eh
waɗannan abubuwan ya ce
a wajen
akwai ka'ida in ɗaya na yi a Sheikh Junaid ya kuri, ya kuri, Sheikh Junaid ya kuri.
bi fadlillahi Na'am, na'am,
Eh, in ka ji shi zaka ka bashi amsa. Sai bari ya faɗi. Muna jin kamalan.
na'am, na'am,
a wajen fassarar Malam Junaidu ya kamata yadda ka ɗauko ragowan kana jan larabcin kana fassarawa. Falam yashqa yawman man ra'ani wa khatiya.
na'am, na'am,
Me falam yashqa yawman?
na'am, na'am.
Falam yashqa yawman man ra'ani wa khatiya.
Falam yashka yawman.
Falam yashqa yawman man ra'ani wa khatiya.
Marra'ani
Eh.
falam yashqa yawman, bai zamo marashin rabo ba, marra'ani, wanda ya ganni, wa khaddiya, kuma ya bi kan zanen da nake kai, shine musulunci, shine dariƙan Tijjaniya, shine waɗannan wuridai da suke sadar da mutum da Allah.
Eh.
Ba wai ya ce kawai ka gan shi ba ne, a'a, in ka gan shi ya zamo kana kan wannan target din nasa da kuma hanyar da yake kai, ba za ka zamo marashin rabo ba. Wannan kuma ingantacce ne daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Muslim, wanda hadisi ne al-Qudsi, wanda wato inna lillahi mala'ikatan sayyahuna fil ardi yabtaguna majalisaz zikri.
Eh.
A ƙarshe Allah ya ce hum qaumul la yashqa jalisuhum, masu zikiri abokin zaman su baya zamowa marashin rabo. Kaga maganar Shehu Ibrahim a nan ta fito.